Akwai wani Bayahude, ɗaya daga cikin manyan malaman kimiyya na duniya, wanda suke kira Albert Einstein. Albert Einstein. Wannan Einstein ɗin haifaffen ƙasar Germany ne, ya tashi a ƙasar ta Germany, wanda suna kallon ƙwaƙwalwa ta ma tana da bambanci da ƙwaƙwalwa ta sauran mutane. Hoton ƙwaƙwalwa ta ya nuna yana da wani abu da Allah ya ɗora akan ƙwaƙwalwar shi wanda bai ɗora akan sauran mutane ba. Wannan Einstein ɗin, bayan ya cimma wasu shekaru, ya fito da wani ilimi na kimiyya, wanda wannan kimiyyar ta sa ƙasashe da dama suka riƙa mararin shi. Zamanin rayuwar shi ya dace da lokacin Adolf Hitler, don haka ya gudu ya bar ƙasar ta Germany, wanda Adolf Hitler yana kashe Yahudawa ne ko? Shi kuma gashi ba Yahude ne, ya koma Italy da zama, wanda daga baya ya koma ƙasar Switzerland. Suka lallaɓe shi ma ya yage indigene nationality ne na Germany, ya yi nationality na ita ƙasar ta Switzerland. Ƙasashe, kowace ƙasa so take a ce Einstein ɗan ƙasar ne, saboda irin basira wadda Allah ya bashi. Ƙasar Switzerland yanzu ta amshe shi, yanzu ya yaga takarda ta indigene, yanzu shi ba ɗan Germany ba ne. Daga baya US ta ƙwace shi, ya yi nationality a can US. Haka fa aka riƙa yi, wannan ƙasan ta ƙwace, wannan ta ƙwace, saboda girman Albert Einstein a gurinsu. Har suka ce shi ne malamin kimiyya mafi hazaƙa, mafi ƙwarewa a faɗin duniya a ƙarni na 20. The greatest scientist of the 20th century, suka ce shi ne Albert Einstein. Wai me yasa Albert Einstein ya samu wannan matsayin? Domin ya fitar da wani theory da ake kira relativity, time and space. Wace shekara ce ya yi wannan? Hasali ma da haihuwa ta zuwa yau duk shekara nawa ne? Duk bai wuce shekara 140 ba. Mutuwa ce ma dai yanzu ba ta wuce shekara 60 da wani abu. Mutuwa ce, ko mu ce shekara 60 da wani abu ɗin. Shekara wuraren 64 da mutuwa ce. So wannan Albert Einstein ɗin ya zo da theory ga abin da bai kai shekara 100 ba da suka wuce. Wannan theory ya canza tunanin duniya gaba ɗaya, ya canza ilimin physics, ya canza ilimin Newton's mechanics, ya canza shi. To amma abin mamaki, shekara 1400 da suka wuce kuma wannan ilimin yana cikin Ƙur'ani. Yanda suke kokuwan Einstein ya zama ɗan Germany na so, Switzerland na so, US na so, sauran ƙasashe kowa na son ya musu nationality saboda ya zo da wannan ilimin. To ya kamata su yi da Annabi Muhammad, wanda shekara 1400 da suka wuce babu ilimin physics ɗin gaba ɗaya, ya fito da irin wannan labarin, wannan karantarwa wadda Einstein ya yi? Inda Einstein ya cancanta a bashi shine mafi girman malaman kimiyya, kuma kowace ƙasa ta riƙa marari ne. To annabi fa, kamata a ce kowace ƙasa ma daga cikinsu so ta kai ma ta kwasa a ce a ita adda annabi. To amma ba haka ba, sai zan faɗa suka yi da annabi, suna ƙoƙarin kushe karantarwar annabi, suna ƙoƙarin janyo Einstein, wanda dukkanin magana ma ta ƙare da cewa Einstein yana fa karatun abin da ake kira littafin Allah, Alƙur'ani. Tun su Michael de Nostradamus, wayanda Ƙur'ani suke karatu. Idan sun karanta Ƙur'ani, nan na za su ganin abu, sai su dawo su shiga bincike, su shiga rubuce-rubuce da fomuloli, daga ƙarshe su cimma abin da suke so su cimma. Amma Ƙur'anin ba a ma yarda da Ƙur'anin ba.
Faɗa ake da Ƙur'ani, Annabi faɗa ake da shi, amma Einstein wanda ya ɗebo wani ɗan abu ƙwara ɗaya a cikin Ƙur'ani ya zama world legend, ya zama wani hero, wani legend wanda kowa ke mararai a ce yana tare da shi.